Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa maza da mata. Barkamu da haka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A sunana Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani, wanda insha Allahu zan kasance da ku a cikin wannan darasin namu ƙayatacce mai taken Free 15 Days Beginners Electronics Learning with Arduino, wato fage ne wanda za mu koyi yadda ake sarrafa Arduino cikin harshen Hausa, wanda wannan zai bamu dama mu fahimci yadda ake shiga duniyar Arduino, wanda za mu zo mu samar da wasu abubuwa da za su sauƙe mana ayyukanmu na yau da kullum da kuma abubuwa da dama. So ba ta ɓata lokaci ba, bara mu tsunduma cikin darasin namu mu ga me za mu koya. A yau dai muna day 14, wato rana ta 14, wanda za mu ga abubuwa da dama da suka shafi Arduino, wanda abin da mu gani, ko in ce ci gaban da mu gani, shine designing of automatic street light system part 2, wato fage ne da za mu ɗora na daga abin da ya gabata na yadda wato system ɗinmu yake aiki na street light kenan, wato wanda kamar kamfani bayan cewa za ta kawo ta ɗauke, ta kawo ta ɗauke in lokaci yayi, wanda ba wai time ake yi ba. Domin a nan gurin mu gane cewa suna sun cewa ai tunda haka ne kawai bara me dai hana a samar da abin da timer kawai lokacin bakwai shida na yi ta ɗauke, amin ya ta ɗauke, in shidan dare ta yi ta kawo misali. Wannan ba abu ne wanda zai ɗaure ba, domin muka ce abin timing ne, mun san cewa yanayin wato a yanayin duniyar yana caccanjawa. Misali shi na lokacin sallar magariba na canjawa daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, sannan lokacin yamman ma na canjawa, za ka hasken shi ma zo ga cewa a hankali maybe lokacin yau aka haske, maybe yau ƙarfe 7 haske rana ta kawo, yamma ta yi misali, to maybe daga wani watan sai ga 6:30 ko kafin 6:30 ma hasken ma bai kawo ba, ko kuma ya kawo wannan lokaci. Saboda haka yasa muka ce me ba a amfani da timer a irin wannan gurin, domin me in ka ce zaka amfani da timer ya zamanto idan ka ce ƙarfe 6, to maybe ƙarfe 6 nan ma maybe lokacin yamma ma ba ta yi ba, akwai sauran haske na rana ko ba a buƙatar haske, kuma da hasken nan ya kawo shikenan ya kawo ɗin, amma kuma an yi hasarar caji, an yi hasarar resources na wannan abin da aka yi amfani su gurin kawo wannan haske. Saboda haka shi sa me ba za mu yi amfani da timer gurin ire-iren waɗannan abubuwan ba. Misalin wannan again shine idan mutum ya taɓa zuwa misali kamar gidan rediyo, wanda za mu ga cewa akwai tower ɗinsu, musamman ka je can Kandahar misali, wato akwai tower ɗinsu inda misali za ga akwai wata area ƙatotuwa, doguwar area nan wacce kamar da muke gani na wato kamar na kafafen sada zumunta ko na kafafen misali network na wayoyi haka misali, za ga akwai doguwar area ƙatuwa ta can sama doguwa. Idan dare yayi musamman kalli za tana kawo haske ta ɗauke ta kawo ta ɗauke ta kawo ta ɗauke. Ko misali ba ma ba ka taɓa gidan rediyo ba, in ka zo unguwarku akwai irin tower tower da ake sawa service kenan na kamfanonin misalin sadarwa, za ga cewa me in dare yayi za ga akwai danja can ja kenan a sama, in dare yayi ta kawo ta ɗauke ta kawo ta ɗauke. To za mu ga cewa misali yanzu akwai amfani na wannan abun. In ka je wani gurin za ga cewa idan tasu ba wai automatic bace ba, kunnawa suke kawai. Amma me idan ka ga dama kana so ka samo musu da misalin automatic one, wacce kawai lokaci na yi kawai daren nan na yi ta kawo ta ɗauke ta kawo ta ɗauke, in safe kuma ta daina aiki sun su, ga me an yi saving caji, an yi saving abubuwa masu amfani kenan. Saboda haka me za ka iya amfani da irin wannan system ɗin wanda me idan dare yayi ta kawo ta ɗauke da sauransu da makamantansu. So wannan shine dai ɗan ƙarin bayani akan ita wannan automatic street light ɗin nan na system ɗin kenan. Kuma kamar na faɗa cewa dai a harkar haɗa circuit, wato harka ce wacce kawai idan ka san application, wato amfanin abubuwa, to wannan me zai baka damar sarrafa wannan abun a fannoni, a ɓangarori daban-daban, ko kuma a ɓangarori ma mabambanta kenan. So wannan shine kenan. So abin da ci gaba kuma shine dai za mu ji ƙarin bayani akan variables, sannan kuma za mu zo mu recapping akan wato abin da muka koya. So haka ba tare da lokaci ba yanzu za mu je mu yi coding, tunda mai a darasin mu da ya gabata mun haɗa circuit ɗin namu, mun jojjona shi, kuma yanzu za mu je mu ga yadda za mu yi tsarin zubin ƙwaƙwalwar tata, wato programming ɗin kenan, don ganin mun gudanar da shi wannan aikin namu kenan insha Allahu. So kamar yadda muke gani, wannan ita ce manhajar mu, wato software da za mu yi aiki da ita gurin wannan aiki na programming ɗin namu na Arduino. Sannan abu na farko da za mu fara yi shine za mu tabbatar cewa mun jona circuit ɗinmu.
wanda wato Arduino Uno ɗinmu kenan, ta hanyar amfani da cable ɗinsa kenan, wanda muna jona za mu ji ɗan ƙara alamar cewa ya hau kenan. Wannan ƙara kenan, wannan ƙara take nuna cewa mana Arduino ɗinmu ya hau, ya yi komai successfully kenan. So abin wannan kuma abin da za mu yi lura da shi a nan gurin shine wato mu tabbata cewa duk abin da muka bayar an jona su daidai yadda ya kamata, domin idan misali mutum ya zamanto bai jona abinsa komai yadda ya kamata ba, to ya zamanto aikinsa ba zai yi ba. Shine wannan. Saboda haka abin da za mu kula nan gurin shine za mu zo nan gurin wato tools ɗin mu kenan don mu tabbatar cewa abin mu ya ko bai hau ba. Idan muka zo nan wajen port ɗin nan kenan, za mu ga cewa COM5 ɗin nan tamu kenan, gashi nan Arduino Uno ya hau. Sannan muka bi gurin board ɗin nan, shi ma za mu ga gashi nan ya hau kala kala, ga su nan Leonardo, ETH, Micro, Explorer, Mini, Ethernet da sauransu, ga su nan kala kala. So amma mu namu nan gurin Arduino Uno shine me wanda muka ce shine da shi muke amfani, kuma shi daga cikin shahararre na family ɗin zuri'an da muke da shi na Arduino muke nan. So abin da za mu lura da shi a nan gurin shine, abu na farko mun faɗa cewa za mu fara samar da variable ɗinmu ne, domin idan ka so kai coding yadda ya kamata, wato zamanto ya looking professional, za ka yi amfani da variables domin aikin ka ya fi kyau kuma ya fi zama readable, wato zai zamanto cikin sauƙi ka karanta shi ka fahimci me ka rubuta. Sannan kuma bayan wannan kuma zai zamanto ya gashi ka code ɗinka ya zamanto a natse, wato babu wani wato wata baragada ko a rigido ko kuma wasu abubuwa da makamantansu haka. Saboda haka abin da fara shine ina buƙatar, in ba manta ba, na yi amfani da wato E naught ɗina, wato E0 kenan ta ɓangaren analog kenan. Sannan kuma na yi amfani da pin 8 kenan ta LED na kenan. Wannan shine pin ɗin da na yi amfani da su. Saboda haka idan ina kiran pin ɗina, zan sa musu int, wanda misali zan sa musu suna tunda me ina da LDR ɗina, zan sa misali LDR misali value kenan, ko mu ce LDR pin, misali LDR pin wacce na sa ita ce me E naught ɗina, wato E0 kenan, A0, wanda shine me terminal da za ta yi amfani. Wannan kuma shine mai sunan da na ba terminal ɗin kenan. Sannan kuma na gaba ina buƙatar misalin pin 8, wanda LED pin kenan, wanda ita kuma shine pin ɗin da zan yi amfani gurin declaring ɗin number pin ɗin da na sa wa LED na kenan. So ita ma wannan na sa mata pin 8 kenan, ban manta ba, na sa pin 8. So bayan wannan sai kuma na zo ne declaring ɗin misalin value ɗina, dan zo in sa value na int misali. Shi kuma nan gurin tunda me zan auna amount ɗin haske ne, wato yanayin adadin haske na wannan gurin, sai in ce LDR value kenan, misali LDR value, wato shi kuma wannan ba zan sa mai komai ba, zan bar shi haka ne domin ban san abin da zan lissafa, zan bar shi initially kenan, wato matakin farko kenan. Saboda haka wannan kenan. Sai kuma na zo nan gurin, abin da ke so ne abin shine ina so mu ga abin a zahiri, wato za mu ga cewa idan muka ɗan ƙara hasken mu, za mu ga abin mu ya kawo. In kuma ƙara haske ko hasken mu yawa, zai ɗauke misalin haka. So kuma again kuma ina so mu ga abin da muke a computer mu gani hasken da ya ba mu nawa muka gani a gurin hasken. Saboda haka zan kawo shi ne, in kawo shi jikin serial monitor ina magani, sannan kuma mu gan shi a fili a gaske a zahiri kenan. Saboda haka ina buƙatar me serial monitor a nan gurin ke kuma ake kunna ta kamar da ka faɗa cewa serial dot begin, serial dot begin, sai mu sami a bracket 9600 ɗin mu kenan, wanda shine bound ɗin mu kenan na gurin saurin da zai gurin printing ɗin abubuwan mu a cikin serial ɗin mu kenan. Sannan bayan wannan kuma a nan gurin batch setup ɗin mu ina buƙatar me? Yes, ina buƙatar pin mode. Ina buƙatar pin mode domin me zan yi amfani da pin 8 gurin nuna hasken LED na ke. Saboda haka zan ce me pin mode in bracket, me muke buƙata? Me LED muke buƙata? Pin 8. Amma me sunansa? LED me pin, LED pin, sai me full, sai me comma kenan. So me muke buƙata a nan gurin? Me kace? Yes, muna buƙatar me output da manyan me manyan baƙi, output, sai kuma sa a semi colon ɗin muke. So wannan shine abin da muke buƙata a ta wannan kusurwa ɗin kenan, wannan ɓangaren kenan. Sai kuma za mu zo nan ƙasa shi kuma mu rubuta abu na gaba shi ma, wanda abin da mu buƙata nan gurin shine muna buƙatar wato ya lissafa mana amount ɗin hasken da ya detecting a jikinsa, wanda abin da mu buƙata a nan gurin shine za mu buƙaci a misali ya zamanto mun yi reading value ɗinmu kenan, wanda bayan da mu reading a nan gurin shine mu ce LDR, sorry, na ƙananan baƙi, LDR value, LDR value, wannan me za mu ce me is equal to, sai mu lissafa shi, mu je mu reading, sai mu ce me Analog read, analog, nan gurin ban sa ji ita ba, analog read. Good, ya shi ya bamu wannan kala ɗin kenan. Sai mu yi read ɗinta, wacce pin ce ta analog ɗinmu? Pin 8 ita ce mai analog na LED mu kenan, ko LDR ɗin mu kenan. Sai mu ce mai LDR pin, sai mu sa semicolon. So wannan shine mai value ɗinmu da muka yi reading na jikin LDR ɗinmu kenan. So abu na gaba kuma da mu zo mu ƙare shine me? Za mu zo mu yi amfani da wani abin da tuni mun yi bayani a kansa, wato me? If else statement, wanda kamar idan mutum ya fahimci yadda abin yake aiki ba, yana kyau mutum ya koma darasin mu na baya domin ya fahimci yadda abin yake, domin yi bayani sosai akan, wato akan me? Akan if else statement ɗin muke. Saboda haka mutum ya zamanto ya kula sosai, ya fahimci abin, ba wai kawai fu ya je ya jumping ya zo kuma bai fahimci abin yadda ya kamata ba. Saboda haka me zan ce? Me? If, sai me? In sa condition ɗina, zan ce me? LDR value, LDR value kenan, LDR value is what? Is less than misali 300. Ma'ana abin da nake faɗa nan gurin shine me? Idan dai value ɗin da LDR ya detecting yayi ƙasa 300, to me zai faru? Ina so ya kunna min LED ina, sai ce me? Digital write, digital write in bracket kuma LED na me shi, sai in ce LED me? Pin, LED pin, sai kuma me? In ce masa high, in ce high, semicolon kenan. Wannan kenan. Ma'ana me? Idan dai LED na ya zamanto, wato idan dai wato hasken da LDR na ya yi detecting ɗinsa ya ƙasa da 300, to LED na ya kawo kenan. Sannan ko me? Idan kuma ba haka ba, misali idan kuma me, idan misali LED ɗin da ya detecting ɗin abin, wato LDR ɗin mai detecting ɗin hasken nan ya fi 300, me zai faru? Sai in ce me? Else. Ma'ana idan ba haka ba, sai ni amfani da wannan, sai kuma in ce me? Wato digital write, wato ma'ana me? Ya kashe min wannan LED kenan. Sai in ce me? Digital write, me zan sa? LED pin ɗina kenan. Sai kuma na ce comma, me zan ce? Low, low, wanda me shi ma tuni ne bayani akan me ake nufi da high da low. Idan mutum ya gane su bai fahimce su ba, shi ma yana kyau mutum ya koma darasin mu na baya domin ya fahimci yadda abin yake. So wannan shine abin da za mu yi a nan gurin. Ma'ana idan dai me LED mu ya kawo ga abin da misali haske abin da LDR ɗin mu ya gano ya yi ƙasa 300, to wannan ɗin mu ya kawo. Idan kuma ya sama da wannan, to ya me? Ya kashe wannan LED namu kenan. Ma'ana me? Idan yamma ta yi, LED kawo. In safiya ta waye, haske ya fito, LED ɗauke. Ma'ana ƙwanmu ko fitilar titi mutu misali. Wannan shine. Sannan abu na gaba da za mu zo mu rubuta a nan gurin shi, kamar na faɗa cewa ina so duk abin da muke yi mu gan shi a zahiri, mu ganin yanayin abin da yayi detecting, hasken da yayi detecting kenan, shi LDR ɗin mu kenan. Me zan buƙata a nan gurin? Zan ce mai serial dot print, ko me zan yi printing? Sai in ce me? Misali in sa ɗan turanci na a gurin, zan ce misali a LDR value mu, misali ke LDR, misali value, LDR value is, misali, don mu ga abin da ya mai detecting kenan. Sai kuma in sa bracket ɗina, in sa semicolon, sai in ƙara zuwa ƙasa in ce misali serial dot print ln, shi kuma sai in yi printing ɗin me? Wato value ɗina na me? Na LDR ɗina kenan da na detecting kenan. Sai in ce me? LDR value kenan, LDR value, shi ma sai in sa masa semicolon. Sai kuma yanzu ƙasa in sa masa me? Delay, delay in bracket, sai in sa me? Ina buƙatar yi rabin sakan, misali 500 kenan. Sai in ce no, ba kamata mu sa ba, domin faɗa cewa ba ma so mu amfani da actual value, wato nambobi ko kuma value na abu a nan gurin. So haka me zan sa delay a nan gurin, zan sa misalin wait time misali kenan, wait time. Na faɗa cewa gwanda mu dinga amfani da variable, ba wai abin da ba variable ba. So haka sai in zo nan gurin in yi declaring ɗin value ɗinsa shi ma misali, sai in ce shi ma int, sai in ce mai wait time. Wait time shi kuma za mu sa masa 500 kenan, wato 500 kenan. Sai mu zo nan ƙasa shi kuma mu duba mu gani. So idan muka duba mu gani, muka gani an gwada shine me amfanin abubuwan variable ɗin masu za mu ga abun da ya zama a karance kawai. Misali gashi nan pin mode, a ina son a kunna min me LED pin output, sai na kuma nan LDR value equal to me analog read LDR pin. Misali if LDR value is less than 300, misali digital write LED pin bla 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 da sauransu a nan gurin. So wannan me shi idan muka dama shi ma wannan za mu iya canja shi, misali mai da shi variable ɗin shi ma duk is possible da za mu yi wannan abun, amma za mu iya barin sa a nan gurin kawai don saboda me shi wannan ba wani abu ba ne don ban shi haka a nan gurin. So wannan shine kenan. So wannan me idan abun mu yi din abubuwan mai komai komai tafi lafiya lau, za mu ga cewa a zahiri komai da komai zai mana abin da muke buƙata ya mana. Sannan kuma za mu ga abin da yake faruwa a jikin LDR ɗin mu kenan, wato a jikin serial monitor ɗin mu kenan. Wannan komai muka yi za mu gan shi a zahiri, ba wai kawai za mu gan shi ba ne ko mu yi tunanin sa a baɗinance ba kenan. So wannan shine. Sannan abin da yanzu za mu je mu shine za mu je mu running program ɗin mu, mu je mu ga yadda aikin mu zai kasance. Kuma kamar na faɗa cewa bayan mun running ɗinsa za mu ga LED mu misali ya kawo ko kuma ya ɗauke in muka ɗan kawo haske ko kuma muka ɗan rage yanayin yawan haske da ke wannan wajen kenan. Sannan wannan shine. So abin da za mu shine kada a manta kowa ya riƙe numfashinsa, domin idan mutum bai riƙe numfashinsa ba ta yiwu aikin mu ya zo bai yi daidai yadda ya kamata. Saboda haka kowa ya riƙe numfashinsa, za mu je mu upload ɗin kayan mu, mu je mu gani. So kamar da kuke gani a nan gurin gashi nan ya gama uploading. Da mun zo kan serial monitor ɗin mu za mu ga abin da yake mana printing. Za mu gani LDR value is 32 3328, gashi nan yana kawa ƙasa, yana 31, yana waye sauransu. Wanda me da zan zo daidai in kawo misali ɗan hannu kusa da gurin, za mu ga cewa me gashi nan ya sa mana 205 165 waye, za mu ga sauransu haka. In ɗaga hannu kuma za mu ga cewa misali ya ƙara zuwa sama. Wannan shine. So yanzu abin da ya faru nan gurin shine yanzu za mu ga misali yadda abin ya kasance mana kenan a jikin LED mu kenan misali. Wanda abin da za mu yi a nan gurin shine za mu zo mu ga yadda za mu ɗan kare haske don mu ga yadda abin mu ya kasance LED ɗin mu kenan insha Allahu. Wannan kamar da muke gani, wannan shine yadda circuit ɗin mu kasance. Ga LDR ɗin mu can, ga resistor ɗin mu nan, komai da komai a jikinsa. Sannan kuma wannan shine LED ɗin mu kenan. So haka yanzu abin da zamu yi shine za mu ga idan muka ɗan kara hannu can gurin na, za mu ga LED mu ya kawo. Idan kuma muka ɗaga hannun mu kuma za mu ga gashi nan ya ɗauke. Misali ƙara mayarwa, za mu ga ya kawo ya ɗauke. So wannan shine yadda aikin mu zai kasance kenan, wanda shine bayani na wannan ɗin. Sannan za mu ga cewa nan reading ɗin volume suna reading a nan gurin, za mu gan shi komai da komai, wanda za mu gani idan hasken misali ya kaɗan ya ko kuma ya kai ƙasa 300, za mu ga ya kawo. Idan kuma ya sama da 300 kuma za mu ga automatically ya ɗauke kenan, wanda ba tare da me misalin ya yi mun je mun kunna da kanmu ba. So wannan shine misali na yadda wato kamar ita street take aiki kenan, wato fitilar kan titi wanda automatically kawai in dare yayi ya ta kawo ta ɗau, in dare ta kawo za ta kawo, in yamma ta, I mean in safiya ta ka asuba kenan ta yi, sai kuma ta ɗauke da kanta automatically ba tare da ɗan adam ya zo ya kunna ta ko kuma wasu aljanu ba, kamar da wasu suke tunanin suna ta aljanu ne suke aiki a irin wannan guraren. So wannan shine a taƙaice bayanin darasin namu na yau. Kada kuma tare kuna tare da Hassan Sunuskani, wanda aka sani da Injiniya Ƙani. Insha Allah darasi na gabata da su gabato kuma za mu ji abubuwa suka shafi irin wannan Arduino. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.